Federal Polytechnic Rano makaranta ce da in Allah ya so ya yarda gaba ɗaya al'ummar jihar Kano za su amfane ta kuma za su yi alfahari da ita. Amma an yi wannan abu ne domin kowa ya gamsu cewa an yi masa adalci, domin ƙaramar hukumar Rano ita ce shedikwatar Kano ta Kudu. Siwa Allah siwa ma'aiki, su zo su haɗa ƙarfi da ƙarfe da Ustaz Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila da mai girma Kabiru Alhassan Rurum domin a sauwaƙa wa al'ummar mu. Na zo wannan gidan rediyo mai albarka domin na ja hankalin 'yan uwana mutanen ƙananan hukumomin Bunkure da Kibiya bisa wani zancen banza da wasu mutane suke ta yawo suna yaɗawa cewa mai girma Honorable Kabiru Alhassan Rurum Turakin Rano ya kawo Federal Medical Center Rano, ya ƙara kawo Federal Polytechnic Rano, ya kawo babbar makarantar sakandaren sojoji Rano, cewar ba a son Bunkure ko ba a son Kibiya. Wannan zancen banza ne daga wajen mutanen banza, domin duniya ta shaida, kuma duk mutumin da yake da lissafin siyasa da lissafi don ci gaban al'umma ya gamsu cewa Federal Polytechnic Rano makaranta ce da in Allah ya so ya yarda gaba ɗaya al'ummar jihar Kano za su amfane ta kuma za su yi alfahari da ita. Haka Federal Medical Center Rano, wadda idan muke roƙon Allah ya tabbatar da ita nan kusa, idan Allah ya kaddara ta tabbata, shi ma waje ne na harkar neman lafiya wadda gaba ɗaya mutanen kudancin Kano da mutanen jihar Kano, kai har ma da wani ɓangare na jihar Jos da jihar Bauchi, in Allah ya so yarda za su amfana da wannan yanayi. Sannan wannan babbar makaranta ta secondary ba makaranta ce da iya mutanen Rano za su yi ta ba, makaranta ce da za ta amfanar da mutanen jihar Kano gaba ɗaya. Kuma ga duk mai lissafi da bibiyar al'amuran yau da kullum ya sani cewa mai girma Kabiru Alhassan Rurum Turakin Rano jarumi ba ɗan siyasa ne mai son kai ba, ba ɗan siyasa ne mai nuna ƙabilanci ba, domin da ƙabilanci za a nuna ko kuma ƙabilanci aka saka a wannan aiki, da sai a ce Federal Polytechnic Rurum, ko kuma a ce Federal Medical Center Rurum, ko kuma wannan babbar secondary a kai ta Rurum. Amma an yi wannan abu ne domin kowa ya gamsu cewa an yi masa adalci, domin ƙaramar hukumar Rano ita ce shedikwatar Kano ta Kudu. Ƙaramar hukumar Rano ita ce uwa ga mafi yawan ƙananan hukumomin nan namu na kudancin Kano. Kuma idan Allah ya ƙaddara mana abubuwan da muke ta addu'a ba dare ba rana, Allah ya hukunta suka tabbata, mafarkin talakawanmu na kudancin Kano gaba ɗaya tabbata na jihar Tiga, ƙaramar hukumar Ranar nan ita ce za ta zama hedikwata. Don haka duk abin da mai girma Turakin Rano yake yi, ake yi domin a gina ƙaramar hukumar Rano wanda gobe gaba ɗaya mutanen kudancin Kano za su yi alfahari da ita.
Amma Honorable, wasu sai su ce tunda kana magana adalci ne, wayan adalcin za a yi, me yasa ba za a rarraba ba, wasu wuraren su ma su samu, maimakon a tare a Ranan gaba ɗaya?
To ai ba wai wani abu aka yi don ƙiyayya ko don ba a son wani waje ba. Ka je ka bincika ka ji dukkanin 'yan majalisun tarayya daga shekara 20 zuwa yau, idan aka ce ka ƙirga guda biyar da suka amfana wa constituency da suka wakilta, ko kana so ko baka so, dole ka saka da mai girma Kabiru Alhassan Rurum, domin a cikin shekarun nan 5 zuwa 6 da ya majalisar tarayya, mai girma Kabiru Alhassan Rurum ya gina ajujuwa tsakanin mazaɓin Rano, Kibiya da Bunkure kusan ajujuwa 600, ya samar da burtsatse sama da guda 100, ya saka solar street light sama da guda 350 a tsakanin Rano, Kibiya da Bunkure. Mai girma Kabiru Alhassan Rurum ya nemo tituna tsakanin mai kilomita 3 da mai kilomita 4 da mai kilomita 5, ya yi tituna akalla sun kai kusan guda 26 zuwa 27 a tsakanin Rano, Kibiya da Bunkure. Mai girma Kabiru Alhassan Rurum ya samar wa 'yan asalin Rano, Kibiya da Bunkure ayyukan ɗan sanda bila adadin, ya samar da immigration, ya ɗebe su ayyukan sojoji, ya sama wasu ayyukan lecturing a makarantun gwamnatin tarayya daban-daban. Saboda haka idan ana maganar ɗan siyasa mai son zuciya ko mai son kai ko kuma mai ɗaukar aikin wani wajen ya kai wani wajen, kwata-kwata ba za ka ɗauko Kabiru Alhassan Rurum ka sa a wannan layi na son zuciya ba. Amma idan an tambaye ka ina ɗan siyasa mai kishin al'ummarsa, ɗan siyasa mai kishin mutanensa, ɗan siyasa mai fatan ya gina abin da shekara 100 nan gaba tarihi ba zai manta da shi ba, ko kana so ko baka so, da ka faɗi irin su Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, dole ka ce jarumi Honorable Kabiru Alhassan Rurum.
Al'ummar wannan yanki fa suna jin ka, ko dan a iya cewa gwaninka ne wata shi yasa kake ganin cewar Babu wata lama a tare da
To ai abin da ira na Kibiya da Bunkure shine ya Garko, saboda daga Rana ɗin nan zuwa Garko magana ce ta kilomita 34, tafiya ce gaba ɗaya ta minti 53. Saboda haka mu muna kishin mai girma Kabiru Alhassan Rurum Turakin Rano, ko muna yi masa fatan alkhairi, ko muna addu'ar Allah ya bashi iko su ci gaba da haɗa ƙarfi da ƙarfe da shi da Marafan Rano Ustaz Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, domin a ci gaba da janyowa kudancin Kano ayyuka na alkhairi ba dare ba rana.
Wani saƙo za ka rufe da shi?
Daga ƙarshe ina amfani da wannan dama na yi kira ga 'yan majalisunmu na jiha na kudancin Kano, siyamominmu na kudancin Kano, ragowar 'yan majalisunmu na tarayya na kudancin Kano, siwa Allah siwa ma'aiki, su zo su haɗa ƙarfi da ƙarfe da Ustaz Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila da mai girma Kabiru Alhassan Rurum domin a sauwaƙa wa al'ummarmu matsalolin asibitoci da matsalolin hanyoyi da matsalolin makarantu, a samar wa 'yan uwanmu 'ya'yan talakawa ayyukan yi, saboda ko ba komai da Kano ta Arewa da Kano ta Tsakiya sun tafi sun bar Kano ta Kudu a baya. So saboda haka muna so su zo su haɗu su dunkule waje ɗaya, mai girma Kawu Sumaila a matsayin limamin su, Kabiru Alhassan Rurum a matsayin na'ibinsa, su yi wa Allah da Annabi su zo su dunkule waje ɗaya domin wannan yanki namu ya ci gaba. Alhamdulillah, muna amfani da wannan dama mu yaba shugaban ƙasar tarayyar Najeriya mai girma Ahmed Bola Tinubu Asiwaju bisa aikin dama-daman kudancin Kano da ya bayar za a zo a fara kwanan nan domin inganta noman rani. Mun gode, mun gode, Allah ya ba mu nasara.
Dala 88.5 FM Asalin.